أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله, والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد, فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Attanin 17 ga watan Safar, hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya yi daidai da nawa ne, biyar ko? 5 ga watan Oktoba, watan 10, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan ban manta ba ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratul Baqara. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 38, a kuma ƙarshen aya ta 235, faɗansa maɗaukakin sarki: wala junaha alaikum fima arrabtum bihi min khidbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum, علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم. Wanda ayo bisa ƙarfi ikon Allah ta'ala za mu tashi kan doron aya ta 236: la junaha alaikum in tallaqatumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin insha Allah. Allah rahma ina lafiya ya jama'a. Welcome.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Amma dai Na'am. Na'am.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Na'am. Na'am. Jazakumullahu khairan. ‘Yan uwa, idan ba manta ba, muna ta batutuwa ne kan abin da ya shafi hukunce-hukunce na aure da kuma sakin shi auren.
Idan an yi aure ya ake yi, ko idan za a yi ya za a yi, idan saki ya kama ya za a yi sakin, idan an yi sakin waɗanne hukunce-hukunce ne suka ratayu ga shi mai sakin da kuma wacce aka saka. Sannan idan an ɗaura aure sai ɗaya daga cikin ma'auratan ya mutu, yaya za a yi? Miji ya mutu, yaya ita matar da ya bari za ta yi? Wani hukunci ne Allah ta'ala ya shar'anta mata? Waɗannan su ne ababen da muke gani ɗaya bayan ɗaya. Yau za mu tashi kan auren da aka yi shi bashi. An yi aure bashi, dama ba a riga an biya sadaki ba, sai kuma mai kasancewa ta kasance shi wannan da ya auren nan bashi kuma ya saki matar kafin ya san auren, to yaya za a yi? Shi ne abin da Allah ta'ala yake buƙatar ya shimfiɗa mana dokokin da ya kamata a aiwatar. Allah ta'ala ce la junaha alaikum, ba ku da laifin komai, in tsallaqatumun nisa, idan kun saki matanku malam tamassuhunna, gashi an sake su amma ba a kwanta auren ba, au tafridu lahunna farida, gashi kuma sakin ya gita, dama auren bashi ne aka daura, ba a biya ko kwandala ba, ba a biya kuɗi ba, ba kuma a amfana da abin da aka ashi bashi ba, sai kuma aka fasa cinikin. To yaya za a yi? Ka fahimci abin? Ka zo shagon mutum, misali nike baka, mace fa kar ka ɗauka haja ce wadda ake zuwa a siyo, zan baka misali daidai da yadda hankalinka zai kama. Ka zo shagon mutum, ka anshi bashin kayansa, ka zo gida baka riga ka amfana da kayan ba, sai kuma ka ji cewa baka buƙata, sai ka dawo da shi. To ai kaga shikenan, ba gari ba kare bin me bin da mu, shikenan ga kayanka na dawo da shi, bashi a soki an fasa. Sai dai babu daɗi, shi wanda kama ba zai ji daɗi ba, amma da za ka ɗanyi ɗan wani abu, ka ɗanyi ɗan wani abu, to da kuma shi wanda kama wani abun ya ji wani abu. Allah ta ce la junaha alaikum, ba ku da laifin komai, in tsallaqatumun nisa, idan kun saki matanku, ma lam tamassuhunna, ma damar sakin ya gita ba a kwanta auren ba, aw tafridu lahunna fariida, ko kuma gashi dama sakin ya gita ba a riga an damƙa wajibin ba, ba a kai ainihin haƙiƙanin abin da ya kamata a bayar ɗin ba, to yaya za a yi? Ta biyo bashi kenan. Allah ya ce a'a, wa matti'uhunna, a nan ana buƙatar ajiyar da su daɗi. Batun sadaki dama dai ba a bata ba, bai zo hannu ba, ballanta na ce ta dawo da shi, an kuma yi saki. To yanzu abin da za a yi shine sai a bi ta da kyautatawa. Kyautatawa nan kuma ya danganta da ƙarfin mai ƙarfi. Alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Mai kuɗi ya jiyar da wannan matar da ya saka daɗi gwargwadon kuɗin da yake da shi, haka wanda shi ma aka ƙuntatawa aka takurawa shi ma yayi daidai gwargwadon takurar da yake ciki. Amma wajibi ne, tilas ne, dole ne, haqqan menene mata'an bil ma'ruf ko ajiyar da daɗi da kyautatawa, haqqan 'alal muhsinin. Allah ya ce wannan wajibi ne, tilas ne, dole ne, haƙi ne, amma akan al muhsinin. Duk wanda yake muhsini to haƙi ne idan ya saki matarsa bai ambata sadakin ba, bai damƙa mata bai kuma sake ta bai kwanta auren ba, ya jiyar da ita daɗi. Amma idan yana daga cikin mene almuhsinin. Allah ta'ala ce to wa in tallaqatumuhun, idan kuma aka yi sa'a sakin ya gitta fa min qabli an tamassuna, gabanin a kwanta auren, wa qad faradtum lahunna farida, gashi sadaki ya je hannu, an farlanta farilla, an damka abin da ya kamata a damka din, sai a koma a ce ta dawo da abin da aka bata. Allah ce a'a, abin da za a yi nan shine fanisfu ma faradtum, to sun ci rabin abin da kuka damka masu. Idan 100,000 ne sadakin, to tana da 50,000, kai kana da nawa? Kana da 50,000. In ka ga ka karɓe 100,000 nan duka, illa an yi afun, sai dai idan su matan ne suka yi afuwa, suka yafe, suka ci a riƙe sadakinka, riƙe kuɗinka, wallahi je ka shikenan ba komai wallahi.
Fushi ne? A ba fushi ba ne, kawai dai je ka Allah hada kowa da rabansa. Illa an yi afuna au ko kuma a ya afuwa, yayi afuwa. Wane ne zai yi afuwa? Allazi bi yadihi uqdatun nikah, wanda igiyar aure take hannunsa. Wane ne igiyar aure take hannunsa? Wakila alwali, wakila miji. To amma dai abin da yafi fitowa fili ƙararrawa ke da igiyar aure a hannunsa shine miji, shine wanda in yana yi to ba wanda ya sai ce a'a. In kuwa ya ce baya yi, to idan duniya za ta haɗu ta ce sai an yi, to lallai ko an yin fa to za a ji a ga abin da ba a so. Kaga allazi bi yadihi uqdatun nikahi din shine ainihin miji wanda shine ke da haƙin cewa ya saki ko kun bai saki ba. Amma sai ayar ta fito ƙarara ta maka bayani ta ce wa anta afu ku maza, wa anta afu ku maza, ku yi afuwa, ku yafe, ku ban masu sadakin duka. Aqrabu littaqwa, shi yafi kusaci zuwa ga jin tsoron Allah subhanahu wataala. Wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta falala da fifikon da ke tsakaninku fa. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Kar ka manta cikin kubarkatai tace sai kai, sai kai, sai kai, aka yi juyin duniya nan tace sai kai. Yau kuma haka kawai kace ba ka yi kai, ba laifin zaune babu na tsaye, haka kawai kace ka fasa. Kuma a hakan sai kace kuma ita ta yafe maka sadakin. Ai idan dai da kima, idan da daraja, idan da matsayi, idan da sanin ya kamata irin yadda Allah ke buƙatar a yi, to kai din kai yafe, inji Allahu. Inna Allaha bima ta'maluna basirun. Lalle Allah game da abin da kuke aikatawa mai gani ne, mai lura ne, akan idan sa ake komai. Allah ta'ala ka ƙara ganar da mu. An yi ta batutuwa da yawa akan abin da shafi aure da sakin aure, mutuwa, an mutu an bar mace ya za a idda, kayya kayya, an kusa yin nisa da batun sallah. Mutane hankalinsu ya raja akan aure, aure saki idda, aure saki idda, kome ta fita ya za a maida. Benci ne kafasa huɗu, ka gane ko tebur ne kafasa huɗu, to ɗaya ta karya za a maida, ya kayya kayya, kowa dai ƙoƙarin sa zai gyara aurensa. Ya Allah ce to kuma karfa amanta da sallah aran ma.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى.
Na'am.
وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا.
Kuma.
فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Na'am.
فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف.
Araba kenan. Na'am.
والله عزيز حكيم.
Kuma.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Allah ya ce
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Jazakumullahu khairan. Allah gwani a cikin wani batu yake wani batu. Wannan al'itiraf kenan. Ana maganar aure, sakin aure, idda, jiyarwa daɗi, rabin sadaki, a yafi a yafe duka, ko mai kama da haka, wannan mai kama da haka. Allah ce bari in kaikaita magana akalar batun zuwa ga sallah. Kar ku ɗauka an bar batun sa, a'a, sallah tana ne. Ko me ake to sallah dai tana ne matsayinta na sallah. Allah ta'ala ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli dukka dukka, ku tsare haƙoƙinsu. Wasu salatul wusta, da sallan nan matsakaiciya. Al-wusta ismu tafdil ne na awsat. In ka ce awsat na tsakiya. Wa qala awsatuhum ko alaba qul lakum awsat namiji kenan, wusta mace. To wace ce ita salatul wusta din? Iktilafun, an samu saɓani da yawa. Wasu suka ce sallar asuba ce, Me dalilin ku ne cewa sallar asuba ce? Eh, saboda ita ce dai, ita ce sallar da ake alƙanutu a cikinta, kuma shi Allah ya ce wa qumu lillahi qanitina. Saboda haka ita ce, ita kadai ake alƙanutu. Wasu suka ce a'a, azhar ce. To me yasa kuka ce azhar ce? Suka ce ai ita ce ke gefen rana, ai ta baro can biyu na dare ga kuma biyu na me na nan yamma da ke tunkarata. Wasu suka ce a gaskiya ba wai azhar bace, la'asar ce. La'asar ce, ita ce la'asar ce. To saboda me? Saboda ita la'asar ta baro asuba da me da azhar, nan kuma gaba akwai me magariba da isha'i, saboda haka ita ce, ba wata sai ita. Wasu suka ce a gaskiya ba ita bace, magariba ce. Magaruba ce. To saboda me? To ai ita magaruba ita ce dai sallah take wacce matsakaiciya, wadda ita ba can ƙarshe duka ba kuma sama duka ba. Ma'ana akwai huɗu, akwai waɗanda ake rakoyi guda nawa? Hudu. Akwai kuma waɗanda ake rakoyi guda nawa? Guda biyu. Ita kuma nawa ake mata? Uku. Kaga ita tana tsakiya ko ba ta tsakiya? Suka ce ita ke tsakiya, ita ce ake nufi. Wasu suka ce a a a ba fa ita bace, isha'i ce. Shi kuma batun isha'i, duk malamai na da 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 can ba wanda ya ambato cewa sallar isha'i ce, malaman baya baya na dan baya bayan nan su ne suka yi batun cewa isha'i ce. Me yasa ta zama isha'i? Saboda ita dai ita ce wacce za a yi a kwanta, daga ita ba za a ƙare bi an ɗau tsawon lokaci. Kaga can bayanta an yi meme, an yi mai raka uku ba a mata ƙasaru, wadda kuma ake tunkara nan gaba ita kuma raka nawa ce? Biyu ce, ita ma ba a mata ƙasaru. Saboda ka wani ita ce a salatul wusuɗa. To haka dai, haka dai. Wasu kuma suka ce, wanda ni ina daga cikin wasun, ka gane ai na tafi tafiyar wasu, dukkanin sallolin nan kowace aka juya za ta iya zama wusuɗa. Dukkaninsu kowace wusuɗa ce. Kowace asuba din in ka ce ita ce, a ba an samu magarba da isha'i kafin ita ba? Idan kuma ya asuba ba za a samu azhar da al'asar ba? Za a samu mene? Azhar da al'asar. Kaga tana me? Tana tsakiya. Dukkanin sallolin nan guda biyar in dai zaka juya su haka sai an samu ɗaya a tsakiya. Dole ne. Ai gidan biyar ne. Shi kuma gidan biyar diye da ka zagaya ka juyo, in ka ɗauki wannan ka dawo da shi nan ka aje, insha Allah sai ɗaya koma tsakiya. Ka ɗauko wannan ka maido shi nan sai ka haɗe. Ka gane abin da nake nufi? Ka ɗauki ɗaya ka maida can sai ka haɗe ina tsakanin biyu da nawa? Tsakanin biyu da uku, biyu da huɗu. In ka ɗauke ɗaya ta uku kenan ko? Idan ka ɗauke ta uku ka haɗa biyu da nawa? Da huɗu. Idan ka maida uku, wannan ukun da ka ɗauke ka maida ita nan baya, in ka ɗauko lissafi me zai baka? Dole ita wannan biyun ita za ta koma mai matsayin uku, ita za ta koma tsakiya. Allah sa ka gane abin da nake nufi. Duk sallolin nan duka kowace da an juya aka mazaya aka zauɗa za ta iya zama salatul wusuɗa. Lalle dan uwa ka yi ƙoƙarin tsare ma salloli haƙoƙinsu duka duka, ka gane ai, duka kowace Allah na buƙatar ka yi ta yadda yake buƙata. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu zuwa ga Allah subhanahu wataala kuna masu kaskantar da kanku. Fa in khiftum, Allah ta'ala ce idan kun ji tsoron cewa wani abu zai iya riska ku, wani zai cutar da ku, gashi ana fagen daga ana ɗauki ba daɗi, gashi ana kan tafiya, kai tsaya a ɗauke ka da kai da abin hawanka, ko kuma a bar abin hawan ka a ɗauke ka yi gaba da ka riƙa cinikinka kamar kaza, ga kuma lokacin sallah yayi. A in ka tsaya wajen akwai zakoki, kana cikin sallah wani zaki zo zai gaba da kai. Ka fahimci abin? Fa in khiftum, idan kun ji tsoron fitan lokaci ga kuma lokacin yayi, to ya za a yi? Sai ku bar sallar shikenan, sai ku kammala guda biyar, in kun je can ku ta nawaitu jumlatan. Allah ce a farijalan, to ku gabatar da sallolin nan akan kafafunku auruku bana ko akan abun hawa. Kana tsaye dangalgal, gabatar da sallar ka. Kana cikin tafiya, gabatar da sallar ka. Kai SSS ne, jami'in tsaro na farin kaya, ka je kana tsaron mai gida, kana tsaron oga. Lokacin sallah ya kace oga lokacin sallah yayi, kai inda kake nan tsaye in ba a ce ka gusa ba kai saka gusa ba. Ga kuma lokacin azahar yayi, tsakanin sallar azahar da tsaron oga wane fi muhimmanci?
Sallar azhar to kar ka jira sai oga maka izini, ci gaba da sallar ka a nan inda kake. A tsayen nan yi sallar ka, sawa'an yamma ka kalla ko kudu ko arewa. Ballantana uwa uba ka kalli gabas kana kallon alƙibla kenan. Wani zai ce to ya za a yi da taimama, kai baka sani za ka yi da ita ba? Ƙasa kake nema, duk jikinka ba ƙasa ba ne? Ha, wa kullum ma fawqa turabi turabun, duk abin da ke kan ƙasan nan ƙasa ne alaji. Duk wani abu da ka gani sa'idan tayyiban da Allah ya ce famsahu fatayammamu sa'idan tayyiban, me as-sa'id? Duk abin da ya kasance kullu ma sa'ida ala wajhi al-ard, kai ma daga ciki ka fito ai, kana doran ƙasa ne kai ma alaji. Idan kan jirgi ne da kin din jirgin din shi ma daga ƙasa ya fito. Akwai abin da ba daga ƙasa ya fito ba? A tsaye kake kai kaɗai, ai rigar ka ma ƙasa ce, kai kanka shafi kanka alaji. Wallahi summa tallahi idan baka yi sallan nan ba a lokacin ta Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Abin da Allah ya faɗa, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah abu ne wanda aka aje masa lokaci, idan ka bari lokacin ya wuce baka yi ba to ka yi bayani, ka yi bayani, ka yi bayani. Wannan shine karatun da aka karantar da mu kuma shi muke karantar da al'umma. Kar ka yi wasa sallah ta wuce ka dan uwa, kar ki yi wasa sallah ta wuce ki yar uwa. Duk hali, duk rintsi, duk wuya, in dai hankalinki na jikinki, duk rintsi, duk wuya, in dai hankalinka na jikinka, duk yanayin da za a gurza, a motsa, a juya, duk yanayin raɗaɗi da zugi da zafi irin na ciwo, duk firgici da tashin hankali da rashin natsuwa, in dai hankalinka na jikinka to kai sallah. Illa iyaka an kuma ka bari ta tafi, ko kika bari ta tafi, ko kuka bari ta tafi, ko muka bari ta wuce saboda wasu dalilai, to kuma za mu yi bayani ranar gobe kiyama. Fa in khiftum farijalan aw rukbana. Allah ce idan kun ji tsoron abokan adawa, abokan gaba, macuta wanda za su cutar da ku, kidnappers, ƴan fashi da makami, Allah ce to ku yi sallar nan rijalan, jam'u rajil kenan, kana kan kafarka kai auro ko banin jam'u rakib, kana kan abun hawa, abun hawan nan ko menene. Fa idza amintum, Allah ta'ala ce idan kun samu nutsuwa, an samu kuɓuta da tsira daga sharri na abokin gaba, fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Allah ta'ala ce to ku ci gaba da ambatan Allahu kamar yadda ya sanar da ku abin da da can ba ku sani ba. Abinda ba ku sani ba da kai baka san cewa ana yi ba, baka san ana sallah a jirgi ba, baka san ana sallah a mota ba, baka san ana sallah akan keke ba, baka san ana sallah a tsaye ba, baka san ana yi a zaune ba, baka san ana a rigingine ba. Kai ka ɗauka kila sallah kawai sai idan mutum ya zo ya zabga alwala da ruwa ya kai goshinsa ƙasa, ya yi ruku'u, ya yi kaza, ya yi kaza. To yau ka gane cewa ba sai an samu waɗannan sharuɗan ba. Allah baya buƙatar lokacin sallah ya wuce, idan ka ƙi Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Ku ci gaba da ambatan Allahu kamar yadda shi Allahu ya sanar da ku abin da da can ba ku sani ba, kamar da shi kansa annabi ma Allah ya ce da shi wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya sanar da ka abin da da can baka sani ba, kai lalle falalar Allah babba ce a kayinka. Allah ta'ala ya ƙara mana falala. Kaga waɗannan ayoyi guda biyu an gitto su, an shigo da su cikin abin da ya shafi harkar mene, harkar aure da sakin aure da idda. Sai Allah ya sako waɗannan ayoyin yayi bayanin su saboda muhimmancin sallah, kamar yadda ni ma zan sako magana a wannan tsakanin saboda muhimmancin maganar abin da ya shafi awo kafin aure. Awo kafin mene? Kafin aure. Lalle lalle wannan awon da ake yi kafin aure yanzu ya tashi daga musahabi ya zama wajibi. Dolan ku ne, dole ne, wajibi ne kafin a yi auren na aje a auna a ga wani hali matar ke ciki, sannan wani hali mijin yake ciki, saboda wani yanayi muke ciki wanda aminci yayi karanci. Aminci yayi karanci so da yawa wanda kake ganin salihi kamili mutumin kirki, ko yatsa ka saka masa a bakinsa ba zai iya cizawa ba. Idan dare yayi yana shiga burtu. Idan dare yayi kaga irin aika-aika da yake aikatawa sai baka mamaki. Kila haka ne. To aje a auna a gwada a ga halin da yake ciki, yana da tsiyar ko ba shi da S ko ba S.
Ka gane ai. A auna ita ma ana ganin ta saliha kamila mumina, hijab daga sama har ƙasa hada niqab. Kyale su kawai. Wasu daga cikinsu ba su da kirki, ba su da kyau. Wannan niqab ɗin kawai na ganin ido ne, amma idan ka ga aika-aikar da suke aikatawa, abin zai baka mamaki, abin zai ɗaure maka, abin zai tayar maka da hankali. Ƙila haka ne. To a je a auna a tabbatar da lafiyar ta bata da HIV, shi ma ba shi da. Idan aka je aka ga tana da S, shi kuma ba shi da, sai a ɗaura aure? Kai me za ka yi? Sai ka zuƙe. Ƙila haka ne ko? Ba ka yi da ɗaura da kai ba ko? To he aka auna aka ga ita lafiyar ta normal, kai ne kake da matsalar S ɗin. Ita saboda Allah ya ta shiga, ya ta shahada? Sai ta yi me? Ita ma sai ta noƙe. Ka gane ai? Sai ta ja jikinta kawai ta silale, ta ja saɓa kawai. Iya ne ya ne kawai ka je ka nemi daidai ka gane ai. Ni ba ni ciki. Ka fahimci abun? An auna an ga da mene? Da AIDS ko sida. To haka ba awon sida kawai za a auna ba, a je a auna a ga tana da ciki ko ba ta da. Idan aka auna aka ga da ciki, sai ka ce ai ba komai? Me za ka ce? Ka haƙura, kai kuma dama ba a maka awon ciki yayi. Ka gane, kai ba sai an ma awon ciki ba, in ma da shi an sani, in ma ba shi an sani. Ka gane, kai ba sai an maka awon ciki ba, sai an mata mene? Awo, an tabbatar da ciki ko ba ciki. Idan aka auna aka ga da ciki, me zai faru? Za a yi ɗaura auren? Ba zai ɗauru ba ko? Duk wanda ya ɗaura shi ma ya ɗaura kanshi. To wannan kenan. To shi kenan daga awon S sai awon ciki su kaɗai za a yi? Da saura. Akwai awo na genotype, awo wanda ake yi a gane jininka wani kala ne, ita nata wani iri ne, waɗanda idan sun haɗu za a iya samun sikila ne, ko waɗanda idan sun haɗu ba za a samu ba ne. Yadda likita kai da ya auna ya gano cewa tana da S kuma kai da ka ƙaurace, ya auna maka ya gano cewa tana da ciki kai da ka ƙaurace, to haka ya auna ya gano maka cewa in ka aure ta za ku haifi sikila. Zaman ka lafiya ka ƙaurace. Kar a yi, kar a yi. Abinda Allah ta'ala ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka, wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku. Ka san illar sikila kuwa? Sikila, ka san illar sikila? Shi duk dan da aka ce ya zo da sikila, to shi har rayuwarsa ta ƙara hidima ake da shi. Ya zo da lalura, duk tattalin arzikinka in ba Allah ya maka mai ƙarfi ya karya ka. Kuma ƙarshe a gama ya gama cinye kuma ya zo ya wuce ya wula. Mai sikila alaji in dai ba ya mutu ba, kai ya mutu ake cewa ya warke, an huta. Zai yi wahala mai sikila kaga mai sikila ya kai shekara 70. Ka taɓa ganin sikila shekara 70 a rama? Sikila da shekara 70 za ka ga ana masu ɗawainiya, ana masu hidima, ana masu bauta, ana masu kaza, ana masu kaza, ana masu kaza, sai sun kai shekaru da za a fara cin gaje sai su mutu.
Yanzu ce in mace ce ma ba a mata aure ta ba 30 baya.
In mace ce ma ba a mata aure sai ta ba 30 baya ba, ka ji ba? Ko kwanan nan ba a yi sati ba guda, ba a yi sati ɗaya ba, akwai wata baiwar Allah wadda wanta yana zuwa nan kullum da shi muke karatu, yanzu haka na san yana ne. Shekara 17, 17, alaji ta gama cin komai, ta wuce. Sikila. Ka fahimci abin? To akwai hanyar da za a iya bi a ƙaurace mata, akwai hanyar da za a iya bi a kauce, ba shirka ba ne. Yadda ka gano S, in tana da iska ƙaurace ba shirka ba ne, tana da ciki ka ƙaurace ba shirka ba ne. Shi ma in an gano akwai matsala, kana da matsala je ka aure daidai da kai, tana da matsala ta je ta aure daidai da ita. Akwai wanda jini ne shi, idan Allah ya masa jinin nasa ga yadda yake, to duk wacce zai aura duniya ita ba yadda za shi ba yadda za a auna a haifa masa sikila saboda jinin shi. Shi yasa za ka ga wani ya auri mata huɗu da 'ya'ya 40 da wani abu, amma ba a taɓa samun mai sikila ba.
Ni ma amma wannan.
Na'am?
Ni ma amma wannan.
An maka wannan ko? Ba ka ji ba?
Aka ce jini na AA ne, kwantar da hankali na.
Jininka AA ne, ka kwanta da hankalinka duk wanda za ka aura.
Ko mai sikila na aura.
Kaga kai arama ka yi ta sha'aninka kai ta rufa.
Daktan mawaƙa ya baka dama kawai ka yi ta sha'aninka, kai ka rufa ta rufa alaji. Kai jininka AA ne, ko mai sikila ka auro ba za a haifa maka sikila ba, ba za a haifa maka ba. To amma za ka ga shi ya aure ta, ta haifi ‘ya'ya 10 ba sikila ko ɗaya, ya sake ta, ta je ta auri wani ta haifo sikila. Saboda shi jinin shi ya fi ƙarfin ya haifi sikila ɗin. Kuma abin ba wai duk wanda ya ga maka zai baka maganin da za ka warke daga sikila, ka kalle shi kawai, ka kalle shi kawai. Ni ke ga maka wannan, ka kalle shi ɗan damfara ne, ɗan 419 ne.
Ko a ce za a cire ta.
Ko a ce za a cire sikilar, duk 419 cewa za a yi, wai ka ba da kuɗi za a cire sikila. Da me zai cire ta? Ita fa sikila ba wani abu ba ne, yanayin ƙwayar halittar jini ne. Dukkanin ɗan adam da ka gani a jininsa da yake kai komo, jinin galibin ɗan adam jininsa luliyayye ne, mulmulalle ne. Saboda haka idan ya zo wucewa tsakanin wannan da wannan kawai za a yi mai, idan ƙwallo ta zo ta ci karo da ƙwallo, sai dai wannan ta gogi wannan. Mun fahimci abin, wannan ta yi nan, wannan ta yi nan, ko wannan ta yi nan, ko wannan ta yi nan. To amma shi mai sikila jininsa ba haka yake ba. Jininsa za ka ga yana da wani abu mai kamar lauje. Idan aka ce lauje ya zo ya ci karo da lauje ɗan uwansa, to in ma dai a samu daidai da daidai su wuce, in ma kuma a samu wani ya shiga wani a yi haka. Zaran suka haka, to me zai faru? Shikenan sai kwankwatsa, sai ciwon kashi, sai tashin hankali, sai rikici, sai hatsaniya, sai kaga yana ta harba harba, bai ita ka komai. Saboda me? Ƙwayoyin jinin sun haɗu sun dunkule waje guda. To wa zai iya cire jininka duka ya canza ma wani? Lokacin da aka tsiyaye jinin duka aka ce a dura maka wani, kai kuma kana ina? Allah sa ka gane abin. ‘Yan uwa, ina amfani da wannan damar ne don in isar muku da saƙo. Idan kunne ya ji, to ganga jiki ta tsira. A riƙa awo na genotype a gane wane yanayin jini gare ka. Idan ka san AA ne, to shi kenan duk wacce za ka aura duniya je ka auro, kai ba za a haifa maka ba da izinin Allah. Da izinin Allah ba za a samu ba. Idan kuma ka san kana da matsala, akwai wani abu shi SS, SS yake ko menene? Akwai AS, akwai SS, akwai menene? To su waɗannan za a iya abin nan, kuma za a ga wannan abu ga lafiya la, wannan kuma a zo da me? Da sikila. Su kuma masu sikilan nan bayan Allah ne waɗanda Allah ke halittar su. Za ka ga Allah ya sa masu ƙwaƙwalwa, suna da fahimta abubuwa da yawa. Duk sikila to ƙwaƙwalwa shi na ja. Duk sikila kawo na gani, duk sikila ƙwaƙwalwa shi na ja, amma bai san bacin rai. Ya maka laifi dai ka haƙuri, ya kama shi faɗa, to kuma ba kai da kai faɗan kanka za ta ƙare. Kai ka masa faɗa har ma ka sa bulala ka tsatsale shi ko, to wallahi ina ga maka kanka kada ka da ransa ya ɓaci ne ya burkice maka, he ka ci 10,000. Alaji, sai ka ci 10,000. Kuma haka za a yi ta tafiya, sai ta cin waɗannan dubun nan, suna cin dubun nan, suna cin dubun nan, suna cin dubun nan, kuma abin nan kuma yasa abin nan. To sai aka ga maka akwai hanyar da za a iya bi insha Allah ta'ala a kauce ma wannan abin. To kai me ke damun ka kace dole sai ka yi? Ai ba tauhidi, kai ne baka da shi. Tunda ai da aka ce maka tana da S baka ce kayi tauhidi ba. Kana yi tauhidi a daura kawai ba komai. Tana da ciki, tana da ciki kace ba komai. Yau dan ciki nawa ne? Aje ayi. Ba awo aka ba aka ce ma tana cikin kai yadda? Ba awo aka maka ba aka ce ma tana da HIV kai yadda? To kuma an auna an ce maka in kun yi auren za a samu sikila, kuma ka ce an yi. So tsaba san zuciya. Sani mai tauhidi, malam mai tauhidi, yana kamata ya aje ka riƙa zuwa koyon tauhidi wajen ka, duka halakar da mutane. Idan za a gyara, a gyara. Ko shekara 1000 suka suna soyayya, aka auna aka tabbatar cewa za su samu sila, ka a yadda a yi auren. Idan ku har kuka ba da dama aka yi, wallahi Allah zai tambaye ku, don kun buɗe ƙofar samun abin da zai zama cutarwa ga al'umma. Cutarwa. Kar ku biye masoyayyen masoya, kar ku biye masu, yana so tana so ai an raba su, kar ku biye. Abin da zai biyo baya cutuwar za ta shafe ku, ta shafe su. Idan suka yi maganin, suka yi maganin abin ya ci tara, wurin wa za a zo?
Ku za a tunkaro ku iyaye, ku tallafa, ku agaza, duk abin da kuka tara sai ya kare wajen neman magani. Tunda da hanyar da za a yi bi a kauce masa, dan Allah 'yan uwa a ji tsoron Allah a kauce, wala tulqu bi aidikum ila tahlukati. Akwai halaka ya kauce duk tarin da kai a riƙa kwashewa Allah ana sayan magani alaji. Ka taba ganin sikila ya shekara bai ci kuɗi ba? Sikila ya shekara ko sikila ta shekara ba su ci ko kwandala ba, ka taba gani? Duk tarin ka a nan zai kare alaji. Ko wata ba a yi ko arama wace ko wata ba a yi alaji. Duk ɗan abin da ka tara sai ya zaizaye a ne. Kuma sannan shi wannan da kake ta tara ma Allahu a'lamu ne. Duka waɗannan ma lafiyayyen wallahu a'lamu ne, amma dai wannan ya fi zama wallahu a'lamu. Dan shi aka gwada maka ƙararra cewa wallahu a'lamu ne. Allah sa mun gane. Allah sa mun gane. Yan uwa a riƙa awan nan, a riƙa awan nan, a riƙa yi. Wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda ake karɓar rayukansu daga cikin kuwa yazaruna azwajan, gashi kuwa sun bar mata na aure kafin mutuwar tasu, wasiyatun. Haka har ma ya karanta bin rafi. Wasiyatun ma'ana kutiba alaikum wasiyatun. Wasiyatan li azwajihim ay falyusu wasiyatan. Su yi wasici wasici musamman li azwajihim zuwa ga matansu, mata'an ilal hauli, saboda tsabar jin daɗi. Ya ji daɗin zama da ita, ya amintu da ita, ta amintu da shi. Ya ce to ga wanci ko bayan ba rayuwata idan na mutu, don Allah kar a fidda ta daga gidan nan, ta ci gaba da zama a ba ta kula. Kai ɗan liti, don Allah ka kula man da ita, ka sa ido a kanta, ka kula man ita, ka sa ido a kanta. Tsakaninka da Allah ɗan liti, kai ba za ka iya kula da matan ubanka ba na shekara guda? Shi ya kula da kai shekara 30, shekara 40, amma ba za ka iya kula da matarsa ba ta shekara guda? Allah sa an gane. Ai ayar wannan shararra ce, ai waccan wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, waccan ta share wannan. A'a, kowace na nan zaman kanta. Shi wancan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara dole ne, tana so ko ba ta so, wajibi ne, tilas ne, dole sai ta yi wannan zaman na wata 4 da kwana 10. Amma wannan na mata ne ilal hauli fa zabi ne. Mun fahimci abin, an ba ta zaɓi, in ta so ta zauna, in ta so in ta ƙare watan ta 4 da kwana 10 ta ƙara gaba. Da ta ƙara gaba ta sauke maɗan liti nauyi. Ka fahimci abin, ta sauke masa nauyi, sai ta je ta yi aurenta, shi kenan, shi kuma ya ci gaba da hudodinsa. Mata'an ilal hauli, ku jiyar da su daɗi na shekara guda, ghaira ikhrajin, ba tare da an fitar da su ba. Fa in kharajina, idan ganin damar su bayan kare wata 4 da kwana 10 suka ce gaskiya ba su iya zaman nan na shekara guda, shekara da nisa, za su je su yi aure. Allah ce to shikenan, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku fi ma mana yayin 11 kenan, a cikin abin da fa'alna suka aikata fi anfusihinna wa kawunan su min ma'rufin na kyautata. Idan tace aure take buƙatar ta je ta yi, a ƙyale ta je ta yi aurenta, in ji Allahu. Kaga waccan aya ta share wannan kenan? Kowace zaman kanta take yan uwa, sai a fahimci abin a gane. Eh mana, wallahu azizun hakim, lalle Allah gagarau ne kuma gwani yadda ya tsara, dole haka ake yi. Allah ta'ala ce ku ji da kyau fa, walil mutallaqati, da haka kawo lamul mulki, walil mutallaqati lamul mulki, lamun ne na mallaka, ma'ana sakakkun matan da aka saka, matan da aka saka suna da haƙƙin su ne mata'un, ajiyar da su daɗi bil ma'arufi da kyautatawa, haƙƙan wajibi ne, dole ne, alal muttaqina, akan masu taqawa. Kaga can sai ce maka haƙƙan alal muhsinina ko sai ka ce to ai ina so, ai ina so in zama muhsini din, ai ba dole ina zama muhsini ba. To haqqan alal muttaqina, shi kuma muttaqi ba dole sai ka zama muttaqi ba, dole ka zama muttaqi, wajibi ne ka zama muttaqi. Haqqan alal muttaqina wajibi ne, dole ne, tilas ne ga masu takawa su yi abin da ake ce ma almut'a. Menene Mutu'atu talaqi kenan ko? Jiyarwa daɗi na saki, wanda aka sake ta wajibi ne, dole ne a bata. Amma dan Allah 'yan uwa, ana ba su yanzu? Ka kore ta kana tsinanniya, shegiya ɗiyan mayu, ashe ko ta haifa ma mayu a gida.
In ban da ƙaddara.
Wai in banda kaddara, in banda kaddara, to in banda kaddara kai ma ya za a yi ta aure ka? Tsakaninka da Allah, tunda ta taso tana budurwa haka aure ta, kai kaɗai ka fara zuwa inda take? Kai kaɗai ka fara santa? Ba ko tana da masoya da yawa? In banda kaddara kai ta aure ka ne? Ba kaddara bace ta sa ta aure ka? Kai ma renin wayo ne kawai fa. To dan Allah, auren da aka irin wannan rabuwa ta rashin mutunci, ina mutu at talaq? Ina mutu'atu talaq a wajen? Kuma shi wannan mutu'atu talaq din fa yana taimakawa, yana agazawa, yana rage raɗaɗi wasu matan, yana rage raɗaɗi. Kuma sawa'an ka kwanta auren nan ko ba kwanta aure ba, ka sake ta, he ka biya. Ka fahimci abin? Ya ayyuhan nabiyyu idza nakahtumul mu'minatu thumma talaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, amma dai famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Kuje.
Ya ayyuhal ladina amanu.
Ya ayyuhal ladina amanu ne, yawwa, ni na ji abun ya ki hawa daidai. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Kaga ka saki baka kwanta auren ba, aka ce dole ka ba da me jiyarwa daɗi, ka yi tamattu, ka yi abin tamattu, ka je da ita daɗi, ka ba ta wani kaso mai tsoka na dukiya wanda za ta ji masha Allah, alhamdulillah. Bayan ka sake ta, ka samu wani ainihin ƙatautansa, ce ga wannan aje a ci gaba da abin, ko saniya Alaji, ko ka siyo wata mota don ƙareriya, ka bata makullin mota, ka ce ga wannan, yalla ayi ta haƙuri, ayi ta haƙuri, ko ka ɗauko 500,000 ka damƙa mata, ka ce ayi haƙuri, eh, ayi haƙuri. Kar ka kalli sadaki ka ci kai yau duka sadakin ma nawa na bayar. To ba kai ka wulaƙanta sadakin ba, haka mai da shi ƙasa. Amma hakikanin sadaki ai ba ƙasa yake ba. Asalin sadaki ba ƙasa yake ba, mai da shi aka yi ƙasa, mayar da shi aka yi mene ƙasa. Amma hakikanin sadaki ba ƙasa yake ba, sama yake. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran. Me ma'ana qintaran? Dan kuɗi 10,000, 50,000, 100,000, 500,000 ita ce qintaran. Kana so ka gane ma'ana qintar? Kuma cikin suratu wannan an-nisa, ko suratu an-nisa, zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Al qanatiril muqantara, al qanatir, kaji ba, kaji da kyau, al qanatiril muqantara, al qanatir al muqantara, dukiya abun tarawa, ya ga maka min adh-dhahabi wal fidda, Alaji, na zinari. Kai ka san zinari, ka san yadda yake yi. Sannan Allah ya gwada maka a wajen bashi, wa min ahlil kitab man in ta'manhu bidi biqindarin yu'addihi ilayka. Daga cikin ahlil kitab akwai wanda in ka damfara mai uba uban dukiya, ka bashi miliyan 100 ajiya, bai jin kyashin komai, yu'addihi ilayka, zai mayar ma da kayanka. Wa minhum, daga cikin su, man in ta'manhu bi dinar, idan ka amince mashi da naira 1, la yu'addihi ilayka, ba zai baka ba, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai ka dinga yi masa asubanci. Eh, zai fita masallaci, yana buɗe gida ya same ka zaune ƙofar gida tsugunne, ce aka yi naira 1 nan na biyu, ce kai bala'i, to mu je masallaci mu dawo, ka bi shi ku haɗa sahu tare, kakka bari ya baka. Yawa, kar ka shiga sahun gaba ya tsaya sahun baya, zai sabule ya silale ya baka Alaji. Ku haɗa ƙafa da ƙafa, idan alwallar shi ta kare ya ce assalamu alaikum, kai ma taka ta kare Alaji. Ana tsaye ana sallah, kai ya ce assalamu alaikum, irin wai alwallar ta kare, to kai ma ce ne assalamu alaikum, biyo shi baya, taka ta kare, tashi ta shafe ka Alaji. In ba haka ba silalewa zai yi baka.
Illa ma dumta alaihi qa'iman, sai ka tsayu akan su. To kaga kine me ma'anar qintar a nan? Kuɗi masu yawa. Wa atitum idahunna qintaran. Me yasa auren yau mutum kawai da ya motsa ya motsa kawai sai ya watsar? Saboda yan kuɗi ne kalilan. Alaji, yan kuɗi ne kalilan ya bayar. Ah, to nawa ne sadakin? Nawa ne? Ba 100,000 ba ce? Ya ba da 100,000 sadaki, sai kuma ya yi lefe na 500,000, ba 600,000 kenan ba? Sai kuma ya dawo ya haɗa ƙafa yana jira ya ga wani kala gado za a kawo masa, wani kala kujeru za a kawo masa, yaya kicin ɗinsa za a cika masa, wace kala TV za a kawo masa, falasma katuwa koko akwatu za a kawo masa, za a zo da firij ko kuwa za a kawo ta da keken ɗinki ko kuwa. Sannan buhun shinkafa, Allah sa a kawo mashi buhun shinkafa 5 da buhun wake da katan ɗin taliya da menene menene da jarkokin mai, duk a 600,000 za a kawo maka waɗannan abin. Sannu ɓarawo an 419. Tsakani da Allah, haka ne ko ba haka ba? Ai na gina gida, to nata ne gidan? In tambaye ka, nata ne gidan? Na waye? Ba naka ba ne? Da an tafi an tafi, ba wata zaka je ka karo ka saka ciki ba? Nata ne gidan, ba naka ba? A katifa kawai an cinye sadakinka. Haka ne ko ba haka ba? Har sai an yi ciko a katifa a sadakin da ka bai. Shi yasa kawai baka jin komai, ka sake ta kawai ta tafi. Me ka kashe nawa za ka karo wata yi? Ko ba haka ba ne? Amma idan ka san kai kai gadan, kai kai kujerun, kai ka sai fridge din, kai ka sai katifar, komai da komai kai kai, kai da ka saki. Kai da ka saki? Ai ba ka yadda ba. To an wulakantar da abun ne, shi yasa abun yake a wulakance. Ka je ka ga kotuna, auren su ake kawo wajen. Auren Hausa ne, ka taba ganin Bayarabe ko Inyamuri sun kawo ƙwaro aure? Ya fara saki uban kuɗin da ya kashe yayi zai saki shi. Ba kabila da ke wani rashin hankalin da wauta da ganganci sai malam Bahaushe. Sai mu. Kuma na san ina iya tashi nan da karatun a ce malami ya ga tsallake. Ina aka tsallake? Akwai saura. Kai, na rufe huɗu ne, guda huɗu ne ƙofar da na buɗe. Dan akwai matsala, ina ga maka wani akwai damuwa, mata na huɗu ne. Na riga na rufe kan ma wata ta sare. Ehe, billahi lazi, dan ina iya tashi nan alaji ka ji ruwan wayoyi. Sannu malam. A sannu mai to ciwo nike zaki man sannu. Ke yi zamanki, bani in hudata. Yawa, bani in hudata, na riga na rufe ƙofa. Yawa, kake ji muryar da zaki ke ɗauka matashi ne dan shekara abun nan, a shekara ta 75. Yawa, eh, in ga maki wannan dattijo ne. Eh, dattijo ne. Dattijo ne. Ƴan uwa, mu mutunta abin da Allah ya mutunta, sai mu mutunta kanmu. Wannan wahalar da muke sha, ka kula da kyau. Da an ce an ɗaura aure, da an ce an ɗaura aure, uban ya shi ke Allah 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 ya zauna da abin lafiya, saboda shi ya wahala. Wai wani irin rashin tunani ne sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama? A ƙa'ida ta shari'a, a ƙa'ida ta shari'a, a ƙa'ida ta shari'a, mata ka nema ita za a baka. Ka kammala gininka, ka gyara komai, ka sa gado, ka sa kujeri da firij ɗinka da ko duk abin da za ka yi ka gama kammalawa, a je a ɗaura aure a gama duk abin da za a baka ita, ka sanyi mota ku taho gida. Ran da Allah ta'ala ya kawo rabuwa, za ta zauna ne ta ƙara iddata, in ta gama dama haka ta zo, sai ta fita haka. Me za ta ɗauka nata ne? Ba nata ba ne. Ka gane ai.
Wannan fa ita ce shari'a, amma mun aje muna tafin san zukatanmu. Shi yasa Allah ke mana abin da yake mana. Talauci yayi yawa arewa, wallahi summa tallahi na daga abin da ya kakowa mana talauci al'adar bikin aure. Yadda mai kuɗi yayi, wancan ma sai yayi, wancan ma sai yayi, wancan ma sai yayi. Shi yasa ga yanayin ƴan matan zudu zudu suna ta yawa a titi ba auren, suna son auren, babu abin da za a aurar da su. Yanzu kai talaka ka tashi, talaka ka tashi, abin da za a kai baki ma babu. Alaji tabbatun aure ake, tabbatun katifa ake, ko abin nan katifan ma da aka siya za a auren ba sai a kai ta jingina da ita ba, akai a siyo masara, ke kuma ki yi ta haƙuri har Allah ya kawo wasu. To haƙuri za ta ci? Baliga ce fa, in ta ci ta ƙoshi fa komai motsawa yake. Idan za a juya a duba, a juya a duba, ‘yan uwa, addini sunansa addini. Mu ƙaurace ma al'ada mu yi addini, mu ƙaurace ma al'ada mu yi addini. Shi yasa zinar ta yi yawa. Shi yasa mene zinar ta yi yawa. Za ka samu mace a gida, ƙanwata ta huɗu ko ta biyar ita kanta ta isa wuri. To ki yarinya yanzu kin taso gabanki ya fara kumbura, kin fara sha'awar ɗa namiji, amma kin duba can ga samari sun fara zo maki, amma ga yaki anti wance tana nan, anti wance tana nan, anti wance tana nan, anti wance tana nan, antinoni guda biyar. Kuma duk sai an kawar da su sannan ke a zo ta kanki. Dan Allah me zai hana ta lalacewa? Kar mu zargi kowa, mu zargi kanmu. Shedan ma abin da ya faɗa kenan, ya ce fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni. Kaga ana kafa hujja da shedan ko? Mahallu shahidi, kaji ko ana kafa hujja da shedan ko? Shedan ma wannan magana tana da kyau. Shedan yayi ta kuma ta shedan ce. Ta shedan ce. Amma ana kafa hujja da ita. Shedan ya ce fala talumuna ni da an motsa ko ce wai shi sharri shedan, sharri shedan. Shedan ya ce fala talumuni. Kan wanda ya ƙara zargi na, in mutum na ƙara jin bakin shi wallahi zan buge bakin. To ya za a illa ɓerin kai da ya ce wa lumu anfusakum, ku zargi kanku da kanku. Ku zargi kawunan ku da kawunan ku. Idan mun kula da wannan, mun riƙe wannan, to duk komai sahun zai saitu. Wani zai ce to ai mala idan aka ce abu wannan tsarin, to ai matan ga sunan da yawa za a yi da su. To ai idan ba tsarin kuma aka ba kuma za a daidaita control ɗin abun baye. Kullun ƙarin auren ake, ƙara haihuwa 'yan matan ake. Ka gane ai? To amma idan ka san cewa komai kai zaka mata, sai ka haƙura da wannan, ai ta gogawa, ai ta ƙulƙawa. Ƙila haka ne. To amma ka san cewa 50,000 sadaki, 150,000 ko 250 lefe, shi kenan an gama, sai ɗan abin zaka na kuɗin abinci 30,000. Dubu mene? 10. Shi kenan da ka auro ta haifa ma, sai ka ƙara ganin wata sai ta burge ka, sai ka ƙara aurowa, ka ƙara ganin wata ta burge ka, ita ma ka auro, haka haka sai ka ga matashi ɗan shekara 45 da mata huɗu da 'ya'ya 14. Ina ake samu wani in ba arewa ba? Tsakani da Allah, da tun farko mun tsare dokar, za mu samu kanmu a wannan yanayin da muke ciki? Da mun yadda Allah ya ce za mu je mu cika gabanmu ne? Kawai shi kenan mun maida Allah ya sauka. Shi yasa ma Allah wallahi ke ta faskan mu wallahi. Wallahi na ga maka wannan, Allah ke ta faskan mu ta ko ina Allah, wallahi muna jin jiki ba. Ni ke ga maka wannan. Da kaga wanda bai jin jiki a wannan lokacin, ina ga maka to ɗayan biyu ne. In ma dai wanda Allah ta'ala ya masa kyakkyawar rufin asiri, ko kuma wanda aka masa mummunan rufin asiri yana kusa da masu abun. A to wallahi su ne kawai. Amma in ka cire wannan, duk wani ɗan kasuwa da ke ɗan kasuwa a yanzu, wallahi in ka kalle shi ya ji jiki. Ai arziki yana zama arziki ne idan ya yawaita a hannun al'umma. Amma arziki a takur a waje guda ba sunansa arziki ba, rigima ce. Rigima ce. Wanda yake mai kuɗin shi kaɗai ya san abin da yake ji. Kana zaune kawai ka ji an sallama maka, wallahi malam gidan ba komai.
Wallahi malam, haihuwa aka yi, gashi an haihu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙwarar gero babu. Kuma ka san shi da kima shi da darajar shi, ba zai karya ba. Me ya jaza haka? Tsalle ɗaya ake faɗa rijiya, ai dubu ba a fita ba. Ɗaya za ka faɗa, amma wallahi dubu ba za a fita ba. Alaji ta riƙe ma wuya, kuma dai ga ta nan da ka taɓa ta sun ɓulo ɗa, ka ƙi taɓa kuma ba ta yiwuwa. Ka gane ai, da ka taɓa ɗa ne, in kuma ka ƙi taɓa ba ta ma yiwuwa, ka ƙi taɓawa bai yiwuwa. To Allah ka iya mana da iyawarka. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Yadda kaji hakan nan fa, haka Allah ke muku bayanin ayoyinsa don ku zama masu hankali. Mai hankali ne kawai zai iya gane abin na faɗa, mara hankali ba zai gane ba. Sadaqallahu alazim. Abin da makaranta ya zanje dai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Yan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannun ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara musu. Yan kasuwa da suke zauna cikin shago na haya, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara musu. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanci salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a fatiha. Abinda muka roƙa, Allah ta'ala ya karɓa mana.